Ya nuna ma sarki, ya ce, "Kai sarki, kaza kaza kaza." Bayan shi ba a sake yin wani malami da zai iya ɗaga ma sarki yatsa ya gaya mai magana wanda ta dace da shi ba. Ya rusa ɗakuna a gidansa, ya kai ɗakuna 10 sha wani abu da ya rushe. Ɗakuna ne da almajirai ke kwana da shauransu. Ya gina masallaci, masallacin da ake sallah a yanzu a ƙofar zawiyarsa. A hankali ku biyo mu insha Allahu, ko ba yau ba, in Allah ya yarda za mu kawo muku, za mu haska muku wannan masallaci da raularsa da sauransu in Allah ya yarda. Da ya rusa, yana so ya gina, da ya rusa ɗakunan gidajensa, ɗakuna ne ya rushe guda 10 irin na da na laka, ya gina masallaci tafkeke. A wannan lokacin a duk yankin Zaria, a yankin cikin garin Zaria, babu masallacin da ya kai girmansa. Har a yanzun a yankinsa babu masallacin da ya kai shi. Shi ne wanda lokacin da aka gina masallacin ɗakin, saman ɗakin ɗin ba a sa masa, ba a sa mai, ba a yi mai floor ba. Har maganan nan da muke yi da ku masu kallon mu da sauraron mu, ba a yi floor ɗin ɗakin ɗin masallacin ba, ɗakin ne. So ya rusa wannan ɗakunansa na almajiran nan. A wannan wani irin mutum ne ya rusa abin nan? Duk wanda ba kuma kowa ke iya zuwa ya same shi da munafunci ba, dan Shehu ba a munafunci da shi. Ya ci gaba, aka rushe wannan ɗakuna, aka gina masallaci, aka yi floor, aka gina masallaci, aka yi ɗakin, aka gyara, aka yi komai da komai. Aka kai ma Sarkin Zazzau, lokacin ina ga Sarki Aminu ne, aka kai mai cewan wannan malamin fa Abdulkadir da kake gani, so yake fa ya buɗe masallacin Juma'a shi ma a ƙofar gidan shi, ya daina zuwa fada yana sallah. Aka kira shehi, an ce kana gina masallaci? Ya ce, eh, ina gina masallaci inda za mu dinga sallah, ba don wai mu dinga zuwa wani wuri muna ibada ba, a'a, sabida ɗakunan gidana ne na gina masallaci domin mu isar da saƙon Ubangiji Subhanahu wa ta'ala. Shehi ya ce, Sarkin Aminu na wannan lokaci ya ce, to ku malamai ne suka kai ƙaran shehi wajen Sarki Aminu. Sai Shehu Abdulkadir ya ce, to yanzu ku kun ji abin da malamin nan ya ce. Ya ce, suka ce shi ne ya rusa yake gina masallaci. Sun ce ai kana so ne ka daina zuwa fadar Juma'a, ka dinga buɗe masallacin Juma'a a ƙofar gidanka. Sai ce a ba da wannan manufan muka yi ba, muna nan da mu ci gaba da zuwa fada muna Juma'a in Allah ya yarda Juma'a. A wannan lokaci fa shi kaɗai ne yake ɗaga yatsa, Shehu Abdulkadir radiyallahu ta'ala anhu Zaria. Sarki sai suka ya ce, to kun ji, a cikin ku akwai wanda zai iya rushe ɗakunan gidan shi ya gina masallaci? Duk suka dukar da kai, ba wanda ya iya cewa wani abu. A haka aka tashi, an gama ƙaliyar masallaci, aka zo aka bullo da kun fa yakunu. Ai a cikin littafinsa ya rubuta, akwai inda ya rubuta baitin ya shige mu, yana magana ne akan kun fa yakunu. Ai yana nufin shi ma Allah ne, komai Allah ne, kaza kaza. Sai shehu ya yi murmushi, haka take ba. Sai ya musu bayanin yadda yake, abin da yake nufi da kun fa yakunu. Ma'ana duk wanda ka je an ce kun fa yakunu, abin da Allah yake samarwa da abin da Allah ya ƙaddara zai faru, kun fa yakunu. Yanzu wanda ke da ismin Bismillahir Rahmanir Rahim.